Yanzu misali, in na zo na ce ni yau a yi jam'iyyar APC, to wani yana da damar da zai zo ya ce ni ba ta mana komai ba, wani kuma yana da damar da zai ɗauko wani abu sai ya ce to ai ga abin da ta yi.
Yanzu misali, idan ka zo ka ce a jam'iyyar APC din, kamar da mi da mi ne kake ganin cewa eh ta yi kuma ya kamata a zaɓe ta?
A maganar kamfen?
Eh, misali abubuwan ci gaba da watakila za a tallata ma talakawa cewa eh, wannan jam'iyyar ta yi waɗannan aikace aikacen, ya kamata ku zo ku zaɓe ta.
Akwai su mana.
Misali kamar da mi da mi kenan, ɗaya ko biyu.
Sai lokacin ya zo, idan an ce a zo a yi, zan yi, zan gaya ma kuma za a gani.
Wasu kawai abin da suke zargi shine kamar watakila Musa Mai Sana'a ya je ya duba maslahar kan shi kawai, ya anshi kuɗi, ya zo kawai yana gaya mutane abin da watakila ba shi bane ba.
To yanzu ko kai kanka gidan rediyon naka ai dan kuɗi kake aikin. Misali, in ma mutum ya faɗi wannan misali.
Eh, amma dai akwai maslahar al'umma a ciki.
To masalaha al'umma, ai kowa zai yi tunanin menene zai kawo dan uwansa maslaharsa shi ma. Da farko ni dai kuna tare da Musa Abdullahi Mai Sana'a. Kai din ne kuma nake so in san kai ma da wa nake magana.
Ni kuma sunana Abdullahi Garba Jani daga DW Hausa.
Ok, to masha Allah.
Malam Musa Mai Sana'a, ba da jima wannan ba, musamman a masana'antar nan taku ta ainihin shirya fina-finai, akwai ɗan takun saƙa, wani abu da wasu ke ganin kamar takun saƙa ne tsakani wannan ya hito yana goyon bayan gwamnatin Tinubu, wannan ya hito baya goyon bayan gwamnatin Tinubu. Menene ke faruwa ne haka?
A ka san ita siyasa ra'ayi ne ai.
Amma misali watakila wanda ya hito yana bayyana cewa kamar misali kila gwamnatin Tinubu ba ta yi abin a zo a gani ba, a kai kuma misali an ga faifan bidiyon ka kana nuna cewa kamar ta yi abin a zo a gani.
To ai ka san iyawa mutum sai Allah, ai ba za a ce mutum kwata-kwata bai komai ba, bai ka ci gaban kwata-kwata ba komai. Kai da kanka in za ka yi adalci. To misali kaga kamar yanzu misali abin da kake tambaya ta akai kamar takun saka ka fara magana. Ba magana takun saka bane, ai magana ce ta wanda abin da yake tafiya na ra'ayi na siyasa, wanda kuma tun da aka kafa Najeriya a haka take dama.
Eh, amma
akan harkar siyasa, akan ra'ayi, wannan ra'ayinsa daban, wannan ra'ayinsa daban. Za mu iya fitowa ɗa da uba ma kowa ra'ayinsa daban, ya bambanta.
Amma yanzu misali ita gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta jam'iyyar APC a zaɓen nan na 2027 da ke tafe, idan aka ce kai Musa Mai Sana'a ka zo ka tallata ta, kamar da mi da mine ne kake ganin cewa ta yi ya kamata a sake zaɓen ta?
To ai Allah shi ya san gobe kuma shi ya san karatun bebe, sai abin ya zo kusa sannan sai a gani. Ni ina da abin da zan faɗa. Kai da kanka in zaka kalli Allah kana da abin da zaka faɗa in zaka yi adalci. Kai da kanka a kirawo ka a ce zo ka yi tafiyar ka faɗa, kai ma dole zaka ga akwai abin da zaka faɗa da na daidai da na rashin daidai. Misali in kana fahimtar ko an yi rashin daidai, to dole in zaka yi adalci za ga kuma ta wani ɓangaren an yi daidai.
Yanzu misali kamar nan a yankin arewa maso yammacin Najeriya ɗinnan da muke ciki, akwai yankuna daban-daban da ke fama da matsalar tsaro. Misali da waɗanne kalmomi za ka yi amfani musamman ga mutane 'yan arewa maso yammacin Najeriya cewa eh, wannan gwamnatin ta yi bakin ƙoƙari domin ta samar da tsaro?
To abin da zai faru, ciwo ne idan ya same ka yanzu, warkewarsa kuma sai a hankali. Kuma idan dama ciwo ya zafi, zai zafi ya kusa warkewa ya fi zafi. Misali kenan, ai ina yin wannan aikin na awareness daga mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro Malam Nuhu Ribadu NSA, akan wayewa da mutane kai akan in suka ga wani abu da zai cutar da al'umma su yi iya ƙoƙarin su dangana abin zuwa hukuma a kawo musu ɗauki. Wannan aiki na ne nake yin sa tare daga ofis ɗin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, kuma al'umma suna gani. Magana ce nake yi a kawo in aka ga wani abu da zai cutar da al'umma. Kuma Allah ka ba ƙasan mu lafiya da zama lafiya, wanda kowa ma haka ake so yayi. Inda za mu zo mu haɗu da ni da kai da waccan da wannan, duk mu cire maganar siyasa. Ba wani maganar ana tafiya da ni a gwamnati ko ba a tafiya da ni a gwamnati. Mu kalli Allah da girmansa mu gani, ka san matsalar ka, na san matsalar ta, gwamnati ta san matsalar ta. Mu haɗu ta yaya za a yi a gyara, mu tafi da kyakkyawan niyya.
Eh, amma misali wasu abin da suke magana shine kamar tunda gwamnatin nan ta shigo ta yi alƙawuran nan da waɗannan waɗanda kake lissaftawa, yanzu ana maganar saura shekara ɗaya ko 'yan watanni haka, wasu na ganin cewa kamar babu wani abin a zo a gani daga cikin alƙawuran da aka yi a 2023.
To ai bincike ake yi, mutum ba zai yi saurin ya yanke hukunci ba. Za ka iya yanke hukunci kuma akan wanda yake abin da baka yi bincike ba, wanda shi ma kansa haramun ne ka yanke hukuncin abin da baka tabbatar ba ko baka yi bincike ba. Bincikawa za a yi a gani. Yanzu misali in na zo na ce ni yau a yi jam'iyyar APC, to wani yana da damar da zai zo ya ce ni ba ta mana komai ba, wani kuma yana da damar da zai ɗauko wani abu sai ya ce to ai ga abin da ta yi.
Yanzu misali idan ka zo ka ce a jam'iyyar APC din, kamar da mi da mi ne kake ganin cewa eh ta yi kuma ya kamata a zaɓe ta?
A maganar kamfen?
Eh, misali abubuwan ci gaba da watakila za a tallata ma talakawa cewa eh, wannan jam'iyyar ta yi waɗannan aikace aikacen, ya kamata ku zo ku zaɓe ta.
Akwai su mana.
Misali kamar da mi da mi kenan, ɗaya ko biyu?
Sai lokacin ya zo, idan an ce a zo a yi, zan yi, zan gaya ma kuma za a gani.
Eh, amma wasu talakawan suna magana cewa kamar suna zargin cewa kamar ko hare-hare musamman na ɓangaren tsaro ɗin nan, ko yau ɗin nan an samu rahotanni musamman daga jihar Kebbi ɗin nan, ga jihar Kwara can, haka ana ta samu nan da can. Kana ganin cewa kamar misali talakawa za su gamsu cewa ana bin hanyoyin inganta tsaro?
A mulkin Tinubu ne kawai aka fara samun wannan matsala, ko kuma a mulkin baya shi ma an sassamu?
Eh, wasu na cewa kamar yanzu ya ɗan ƙaru.
To misali idan ya karu, sai a auna, sai a ga me ya kawo karuwarsa. In kuma ya ragu, me aka gani na raguwarsa a cibin din da za a sai a kama. Yanzu misali in an ce ya karu, menene ya kawo karuwar? Sai a bincika. Kai ma da kanka zaka iya dubawa, kai ma aiki ne naka, kai ma da shawarwari da shauransa da abubuwan da ka san zaka iya bayarwa na gudunmawa. Ai aikin kowa ne, kai ma ƙasar ka ce Najeriya.
Wasu kawai abin da suke zargi shine kamar watakila Musa Mai Sana'a ya je ya duba maslahar kan shi kawai, ya anshi kuɗi, ya zo kawai yana gaya mutane abin da watakila ba shi bane ba.
To yanzu ko kai kanka gidan rediyon naka, ai dan kuɗi kake aikin. Misali in ma mutum ya faɗi wannan misali.
Eh, amma dai akwai maslahar al'umma a ciki.
To masalaha al'umma, ai kowa zai yi tunanin menene zai kawo dan uwansa maslaharsa shi ma. Ni ma ina ƙoƙarin ina yi dan al'umma ne, ni na jama'a ne, kuma na ina yin abu dan al'umma. Kuma duk abin da kake, wani zai gani ka kyautata masa, wani kuma ba zai gani ba. Iyawa mutum sai Allah. In Allah ya sanye ko me za ka yi, baka isa ka zo da al'umma abin da za su yabe ka 100% ba. Wanda za a yaba 100% manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, wanda aka aiko shi da shi da Qur'ani. Kuma wanda za a yadda da shi dole dole ma Allah ne. Shi ma bai ce dole ka yadda da shi ba, ta yi wa man sha'a falyumin fa man sha'a falyakfur inna a'tadna lizzalimina naran. Ban isa yau in zo in ce wai yau dole al'umma sai sun bi ni ba, ko sun yabe ni, ko kuma ba za a zage ni ba. Wanda ya zo da gaskiya ma an masa.
Malam Musa.
Wannan abu ne kawai wanda na ƙasar nan kawai kowa ya zo ya taru, kowa ya zo ya taru. Me za a ceto al'ummar nan daga cikin matsalar da take faruwa a magance. In kuma mutane sun ce a wannan gwamnatin ba ta ba, wacce ce suke ganin ta yi, sai su kawo wane ne, sai su kawo, sai a gani.
Malam Musa Mai Sana'a, na daga cikin abin da musamman a talakawan Najeriya suke korafi abubuwa ne guda biyu: batun tsaro ɗin nan da kuma batun haraji da kuma batun cire tallafin mai. Gashi watakila wasu na zargin kamar duk wannan gwamnatin ta APC ita ce ta ainihin bullo da su. Kana ganin cewa kamar waɗannan matakan guda uku duk gwamnatin ta yi daidai akan su?
Wallahi ni ba zan ce ta daidai ba, kuma ba zan ce ta yi rashin daidai ba, tunda mu ma muna cikin tafi ta Najeriya. Dukan mu a Najeriya muke, in daɗi ne tare za mu ci, in wahala ce tare za mu shata.
Amma wasu na ganin cewa watakila a dan aka dan sauya kila a iya samun wani ci gaba haka ko kaka.
To Allah ya sauya mana. Abin da ya kamata al'umma su yi kenan, ba zagi ba.
Amma yanzu misali kai gaban ka gadi zaka zo ka tallata jam'iyyar APC a 2027?
Eh, ba zan ce ma ba zan tallata ba, na gaya ma zan tallata mana.
Eh, amma yanzu misali kamar wani tsari ko wani waɗanne matakai zaka bi ka gamsar da mutane cewa eh, ita APC ɗin nan ya kamata a ƙara yin ta?
To ina nan ina tanadin wannan abin.
Mun gode ƙwarai, Malam Musa Mai Sana'a.
To Allah ya saka, ina godiya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.